A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a masu kallon mu tare da sauraron mu, muna muku barka da wannan lokaci. Muna muku barka da sake saduwa a shirinmu na baƙonmu, wanda yau in ku duba dama da ni za ku ga muna tare da ɗaya daga cikin shahararrun matasanmu masu wa'azi a ƙasarmu Najeriya har ma da maƙota. Amma magana bakin mai ita ta fi daɗi. Za mu ba wa malam dama ya gabatar da kansa da kansa kafin mu je zuwa ga abin da ya hallara mu a wani gidan TV mai tarin albarka. Akarmakalla, bismillah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yan uwa da kuke tare da mu a daidai wannan lokaci, ina yi mana fatan alkhairi da kasancewar mu masu imani, ko in ce kasancewar mu da Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya a daidai wannan lokaci muka yi tarayya da juna. Duka muna yi wa juna fatan alkhairi da kuma kammala wata na Ramadana lami lafiya. Allah muke roƙo ya karɓi ibadunmu. Abu na farko, kamar yadda Sunana Suhaibu Yusuf Sambo Rigacikun.
Bai gabatar mana da kansa ba. To, alhamdulillah.
Wannan shine mataki na farko. Abu na biyu kuma, kamar yadda mai gabatarwa ya ambaci cewar fitaccen malami ne ni, shahararre, a'a, ɗalibin ilimi ne tsakani da Allah. Ɗalibin ilimi ne, sai dai kawai yau da kullum, kamar abin da iyayenmu maluma suke faɗi mana cewar wato a bacin ɗan koyo to da gwani ya ƙare.
Wannan haka yake.
Don haka Allah madaukakin sarki ya ara mana lokaci mun iya taka wani mataki wanda ake ganin mun taka babban mataki, alhali wato mu muna gani wato mataki ne na manyan malamai waɗanda ya kamata a ce sun taka, amma kuma mu ne a irin wannan yanayi. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya ba mu ikon sauke nauyin ko nauye-nauyen da ke kan mu, kuma ya tsare mu daga zamiyar harshe. Allah muke roƙo ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A cikin gabatarwar malam ya yi bayani akan cewa muna gode ma Allah da ya nuna mana lokacin da muka gabatar da ibada ta azumin watan Ramadana lafiya. Akramakallah, yau muna jajiberin sallah. A musulunci kowace irin ibada akwai irin ladubba da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzansa Annabi Muhammad ya karantar da al'umma. Shin waɗanne irin ladubba ne suke ɗamfare da rayuwar musulmi a ranar sallah?
To, abu na farko dai, duk musulmi na ƙwarai da Allah madaukakin sarki ya bashi iko ya iya riskan kansa a wannan mataki a daidai wannan lokaci da aka kammala Ramadana, akwai bukatan ya yi nazari game da abin da ya shafi ababai guda uku kafin ma batun abin da ya shafi hidimar sallah kamar yadda shari'a ta shar'anta. Abu na farko, akwai bukatan wato musulmi na ƙwarai ya zauna ya yi kuka saboda me? Inda ya gaza a cikin wata na Ramadana da ya kamata a ce ya yi ibada kaza, misali kashi 100, amma bai wuce kashi 60 ya yi ba ko kashi 40. To ya yi kuka da idonsa saboda gushewar wannan lokacin da bai aikata abin da ya kamata ya aikata ya kai kashi 100 ba.
Allahu akbar.
Abu na biyu, ya zauna ya yi farin ciki ga Allah madaukakin sarki sakamakon lokacin da Allah ya ara masa ya iya gabatar da ibada a cikin wata na Ramadana. Domin wani bai iya aikata abin da kila shi ya aikata ba. Abu na uku, sannan sai ya ci gaba da roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadun da ya aikata a Ramadana. Domin kada mutum ya nuna cewar ai duk abin da ya aikata Allah ya karɓa, shi ya zama ɗan aljanna, shi kaza. A'a, kada mutum ya zo ya wannan fariyar. A'a, ya bi ibadar tashi da addu'a, domin Allah madaukakin sarki ya faɗi mana a cikin Alƙur'ani mai girma: wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Wato mutanen kirki waɗanda wato a yayin da suka aikata wani aiki wanda yake na alheri, zuciyarsu wato tana firgita, domin sun san su ɗin masu komawa zuwa ga Ubangijinsu ne. Don haka ba za su taɓa samun natsuwa ba Har sai sun samu yaƙinin Allah ya karɓi ibadarsu.
Allahu.
Shi yasa magabata managarta wata 6 kafin isowar Ramadana suke roƙon Allah madaukakin sarki isar da su zuwa ga watan Ramadan. A yayin da Allah ya isar da su cikin Ramadana, suka yi ibada har watan ta kai ƙarshe. Don haka bayan Ramadanan sai sun kuma ɗaukan watanni 6 suna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadun da suka aikata a cikin wata na Ramadana.
Allahu akbar.
Don haka kun ga in an kai ƙarshen wata na Ramadana, kafin wata 6 kafin Ramadana, ga abin da suke suna roƙon Allah ya isar da su. Bayan an fita, ga addu'an da suke roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunsu. Kaga har yanzu zukatansu ba su rafkana ba wajen mantawa da ubangijinsu, kullum kodon lokaci suna cikin addu'a. To don haka in an zo lokacin hidimar sallah, ai abu na farko da ya kamata a ce mun kiyaye bayan an kammala Ramadana ko an zo ta, zakatul fitr da ya kamata a ce kowane musulmi ya fitar, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ambata cewar ma'aiki Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya wajabta fitar da zakatul fitr na abin da ya shafi wato sa'i ɗaya na dabino ko sa'i ɗaya na sha'ir. Kaga wannan ai abincin yankin Larabawa ne. Sai malamai suka ce to abincin da aka fi amfani da shi a yankin ku, a environment ɗinku, to wannan abincin shine za ku girmama wajen bayar da shi a matsayin zakatul fitr. Dan yanzu in ka fitar da dabino ka aika gidan wani, in ba a wasa ba zai iya dawo maka da shi ya ce, "Kai, ka riƙe abincinka." To amma malamai sai suka ambaci cewar wato abincin da yake da tasiri aka fi amfani da shi a yankin ku, da shi ake buƙata a yi amfani. Ko dai ya zamto shinkafa, ko ya zamto masara, ko ya zamto wani dai abinci wanda kai tsaye ana amfani da shi a wannan yankin, shine za a zo a auna sa'i ɗaya a fitar. In an fitar, ba don komai ba sai don a ainihin wato faranta wa talakawa rai, don su ake baimawa, domin manzon Allah ya ce ku wadatar da su domin kada su je su yi tattakaffuf suna roƙon mutane su taimake su a wannan yinin. So ake kowa ya fito cikin annashuwa, an kammala ibada, kowa ya samu natsuwa, an fito. Bayan an fito, ya zamto cewar kowa akwai natsuwa a tare da shi, baka baro gidanka babu ba, ya zamto cewar kowa gidan shi akwai abin da za a tauna a sa a bakin salati, kamar yadda mu Hausawa muke faɗin irin waɗannan zantukan.
ake faɗa
To abin da ya kamata a ce mun kiyaye kenan. To bayan nan kuma a safiyar Idi ana bukatan ya zamto cewar wato sunna ce ta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in so samu ne kafin a fita filin Idi, wato a ci dabino ko ɗaya ne ko uku ko biyar.
Mutum da ya ɗan sa wani abu a bakinsa.
Mutum da ya sa wani abu a bakinsa. In so samu ne ka ci abinci kafin ka fita. In tuwo ne, ɗumamin tuwo zaka ji kai ma'abocin cin ɗumamin tuwo ne, ka tauna kafin ka fita. Idan ci za ko menene mutum ya samu ya ci domin ya karya wannan lagon.
Ko da dai ruwa ne dai mutum ya ɗan sha.
Ana bukatan ya ci abinci kafin ya fita. Kada ya ga cewar ai lokaci ne takaitacce, zan je in dawo in ci. A'a, sunnar ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu alaihi, ba jarumta bane, ba jarumta bane mutum ya ci abinci kafin ya fita.
Ba jarumta bane haka. Masha Allah.
To bayan kuma in an zo za a fita, ya zamto cewar a kiyaye hanyar da za a fita. Sunna ne, ba wajibi bane, amma dai sunna ne in an fita ta wannan hanyar a dawo ta wata hanyar wacce take ta daban. Kuma a yayin da za a fita ba fira da juna ake buƙata a yi ba. Ka san waɗansu za su yi ta munafunci tsakanin junansu.
Ana ta raha, ana shewa.
Za a Ai ta shewa, ai wane ma tsofaffin kaya ya sa, ai wane kaza ya sa, ai wane kaza tsohular shi ma tsohuwa ne.
To Tafiyar ma akwai irin maganganun da za a yi.
Irin abin da ake so a riƙa faɗi, kabarbari ake so a yawaita yi.
Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. In kana ganin ta yi maka tsayi baka iya faɗi, wasu malamai suka ce ka iya faɗi kai ta nanata Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kai ta nanatawa wajen zuwa, wajen dawowa. Irin abin da ake bukatan mu yawaita yi kenan.
Masha
Kuma kada musulmi ya damu cewar ni ba zan je filin Idi ba, ba ni da sababbin tufafi, wannan abin kunya ne a gare ni. A'a, ba abin kunya ba ne. Ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin da ya sunnanta mana, idan Allah madaukakin sarki ya hore maka sababbin, ka sanya. In Allah bai hore maka sababbin ba, ka samu waɗanda ka fi so a cikin tufafinka ka sa ka tafi.
Masha Allah.
Kuma Duk da yake gobe idin za ta haɗu mana guda biyu, ga idi ga kuma Juma'a. Don haka idi an fi bukatan a sanya kaya waɗanda suke masu kala, Juma'a kuma an fi bukatan a sanya kaya masu haske. To wannan in akwai kenan, kaga malaman Larabci suka ce in a shartiyya. In akwai kenan, in kuma babu sai mutum ya sanya waɗanda ya fi so na ƙasan akwati.
Masha Allah.
Ya janyo su ya sa.
Amma shin a nan gurin wanda mutum ya fi so ya kamata ya sa ko waɗanda suka fi sabinta daga cikin kayansa, wanne ya fi kamata?
Eh to, waɗanda kaga lokaci ne wanda za a ɗau harama a fita na farin ciki, na jin daɗi. Don haka in akwai sababbi, akwai kuma waɗanda suke ba sababbin ba amma suna da kyau, to shi ma'abocin wannan kayan ya san waɗanda zuciyarsa za ta fi karkata akan wanda zai sa. Ya san waɗanda a zuciyar shi za ta karkata akan kaza ya kamata in sa, kaza ya kamata in sa. Amma dai kaga in Allah ya sa kana da masu kala kuma sababbi ne ko suna da kyau wanda zaka iya sanya suka fita a matsayin kaman kecere ne haka, abin yayi.
Da bayyana farin ciki.
Yawwa, mutum ya bayyana farin ciki. Sannan aka ga mutum a yamutsa za a ce kai, wannan anya ba yana cikin damuwa ba, akwai matsala. Kuma akwai bukatan, wato sunna ne a yi wanka kafin a fita. Kuma a samu turare a sanya kafin a fita, ya zamto mutum ya fito tsaf tsaf cikin natsuwa da farin ciki, ana ganin shi an ga wanda yana cikin farin ciki ne, ba cikin damuwa ba.
Gaskiya ne.
In an je filin idin ba a bukatan a yi nafila, don ita ma idin nafila ce.
Wato babu nafila a sallar idi.
Babu nafila, ita ma idin nafila ce.
Nan gurin ya kamata a kiyaye.
Idin nafila ne. Za ka ga mutane waɗansu, ko da misali lokacin menene, ruwan sama yana sauka lokacin damuna, sai ka ga mutane in an dawo cikin masallaci mutane su zo su yi ta yin nafulfuli. A'a, ai an shigo masallacin ne sanadiyar yin idi.
Confirm.
In fili ne, an zo ne sanadiyar yin idi, ba wai an zo a gabatar da sallah ce ta farilla ba, a'a, idi ce, idin kuma nafila ce. Nafila ce. Don haka kai tsaye in ka ji zama ake buƙata ka yi, ka riƙa yin waɗannan kabarbarin, su ake bukatan a yawaita nanata su. Bayan Allah ya sa liman ya zo a gabatar da wato sallar idi, bayan Allah ya sa an kammala, a zauna a saurari hutubar liman, wannan nasihar da liman zai gabatar, ya gabatar da Larabci. Waɗansu in sun kammala da Larabcin sai su zo a cikin minti 5 sai su yi wa mutane bayani da Hausa, ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi. Ko kuma a waɗansu wuraren zaka ga hutuba da ake gabatarwa, to akan sa wani malami sai ya zo ya yi bayani na wannan hutubar ta yadda kafin liman ya iso, ta yadda liman yana zuwa Larabci kawai zai yi, yana kammalawa sai ya ce to kowa ya je ya yanka abin da Allah madaukakin sarki ya hore masa. Ya iya cewa ni Allah bai hore min ba. Wannan kaga muna magana Layya, idi na wanda muke cewa babbar sallah.
layya kenan.
Na layya kenan. To wannan tunda na wato na fitr ne, in an kammala shi kenan za a fara haɗuwa da juna, ana musafaha, ana gabatar da wannan addu'a tsakanin juna: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, a gaisa da juna. Bayan an gaisa da juna, sannan sai a gabatar da wannan addu'an: Allahumma taqabbal minna, eidukum mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Waɗannan addu'o'in su ake bukatan a yawaita yi. Idan ya zamto kai baka iya Larabcin ba, ka san wani abin zai masa nauyi, ba zai iya ba, shikenan sai ka gabatar da Hausa: assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya karɓa mana ayyukanmu na alheri, Allah ya karɓa mana ibadar da muka yi, Allah ya karɓa mana azumin mu, Allah ya karɓa mana sallolin mu, Allah ya karɓa mana kaza. Shi ake bukatan a yawaita yi, ba wai a riƙa cewa wai Allah ya maimaita mana ba, Allah ya maimaita mana. Mutane kullum wai su so suke su riƙa gujewa mutuwa. Mutuwan nan kuma aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko ina kuka shige, wallahi sai ta riske ku.
Gaskiya ne wannan.
Hanya ce ƙwaya ɗaya tilo, kowa sai ya bi ta wannan hanyar kafin ya koma zuwa ga ubangijinsa. Don haka kuskure ne an mu riƙa maimaita cewa wai Allah ya maimaita mana. Eh, Allah ya maimaita mana, kowa yana so Allah ya maimaita mai, amma dai taqabbala Allahu minna wa minkum salihal a'mal, wannan addu'ar ita aka fi bukatan
a ne shari'a ta bayyana a matsayin abin da za a dinga faɗa wa juna.
ita ce shari'a ta bayyana a faɗi ma juna. Ba za ka iya da Larabci ba, Allah ya karɓa mana ayyukanmu na alheri da muka gabatar, salloli, azumi da sauransu duka.
To zan ga wasu sa'in al'umma suna ƙoƙarin ziyartar juna, shi me matsayinsa a ranar sallah wannan zuwa ziyara ɗin?
Ziyartar juna sunna ne na ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan an kammala idi, an taso a ziyarci iyaye, a ziyarci 'yan uwa, a ziyarci abokai, a ziyarci waɗanda ake da huɗatayya na addinin Musulunci a tsakanin junansu, a kai musu ziyara. Sunna ce ta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin wato abin da ya gwamu da hidindimu, shagulgula na idi da ake bukatan wato a ranakun idi, ko in ce a ranakun farin ciki na sallah, duka a riƙa gabatar da waɗannan ababen. Na nesa inda zumunci ya yi wahalan zuwa, ba a iya zuwa, to a ɗaga waya a kira, a gaisa da juna: Allah ya karɓa mana ayyuka, Allah ya mana kaza, Allah ya mana kaza. Inda yake kusa ne a tashi a je, inda kuma duk sallah, ka san akwai gidajen da duk sallah sai an je gari kaza, sai an je wuri kaza, to lallai a sanya a cikin tsari, rana ta farko ko ta biyu ko ta uku, a ranar ne za mu je gaishe da iyaye. Kuma ta wannan kaga a shekarun baya mu mun saba, akan ba mu muna yara ƙanana, sai a dafa abinci kwano kwano, sai a ba mu a ce ku je ku kai gidan su wani, ku kai gidan su wani. Yanzu an daina duka gaba.
Ta yi sauƙi.
Sai wurare kaɗan suke yi.
sauƙi sosai ma
Ina dai iya kiyayewa, a gidanmu akwai gida guda ɗaya da na san sukan kawo.
Allah.
Banda mu ƴan uwa, ko in ce ƴaƴa na gida da za mu kawo, wancan ya kawo, wancan ya kawo, to akwai waɗanda gida ne ƙwaya ɗaya na san cewar suna kawowa gidanmu, sai su kawo, har yanzu ba su daina ba. Shekarun baya akan ba mu mu je mu kai gidan Malam Abubakar Gumi, mu je mu kai gidan su wani. A gidan Malam Abubakar Gumi a ce ku kai ɗakin wani, ku kai ɗakin wani, ku kai ɗakin wani. Bayan mun dawo a ce mu je mu kai gidan su wani, mu je mu kai gidan su wani. Duk inda ka je za ka gaishe su, za su gaishe ka, a baka sulalla, sanya a cikin aljihu, a yi maka addu'a, Allah ya yi maka albarka. To amma yanzu duka babu irin waɗannan ababen. Shi yasa mafi yawanci za ka ga yanzu ba kowa ke so ya hidiman sallah a cikin gari ba, sai ƙauyuka. Nan ne za ka ga mafi yawanci ruhin addini na hidima na sallah.
Ƙwarai da gaske.
Ana
Musamman mu Hausawa, al'adunmu suna ɗamfare da addini yadda ya kamata.
Ƙwarai da gaske.
Za ga wani abun asalin shi al'ada ne, amma kuma addini bai soke shi ba.
Ƙwarai sosai.
Yanzu kamar a haɗu a yi ciyayya a sallah ɗin nan. Dama kafin zuwan addini ma Bahaushe na da wannan al'ada.
Sosai.
Da Musulunci ya zo kuma sai ya ƙara tabbatar da shi.
Gaskiya ne.
Kaga a majalisu ana fitowa da abinci, wannan ya kawo,
Za a fito da abinci, wannan ya kawo, wancan ya kawo, wancan ya kawo. Kaga tun daga nan son juna Zai kuma shiga a tsakanin juna, domin ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana sahabbai suna tare da shi, sai manzo Allah ke bayani akan albarkan abinci.
ya shiga. Ƙwarai da gaske.
Suka ce, to ya ma'aikin Allah, mu mafi yawanci in mun ci abinci a gidajenmu sai mu ji kaman ba mu ci ba, mu ci abinci mai yawa.
Allahu Akbar.
Sai manzo Allah ya ce, to ai albarkan abinci yana cikin kwanan da akushin da hannu ya yawa a cikinsa.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce ta'amul wahid yakfi ithnain, ta'amul yakfi ithnain yakfi thalatha aw arba'a, wani hadisin ba. To duka in hannu ya yawa a cikin abinci sai albarka ya yawa a ciki. Sabanin yau za ka ga mafi yawanci gidaje kowane yaro da kwanon shi ko plate ɗin shi, kuma plate ɗin ma da ake yi wa irin na yau na ruwa ne, ta yadda da an zuba maka abinci kana kallon shi, iya abin da ke sama shi kenan, ba wani abin da ke ƙasa.
Kuwa.
Amma na shekarun baya Zurfi yake da shi.
Zurfi ne.
In ka ga yayi toro, yayi tozo a zaman nan, har cikin nan shine zai yi ka iya tada wannan kwanan.
To har cikin ma shi ne. To alhamdulillah, akramakallah, saboda lokaci. Yanzu mun ji irin ladubba da addinin Musulunci ya tanada musulmai da ya kamata su gabatar a ranar sallah. To kamar da wasu lokutan suna zuwa kuma da sabbin abubuwa da Musulunci baya so. To kamar waɗanne abubuwa ne da malam zai ja hankali a kansu waɗanda ba a so kuma su auku a wannan ranar sallah ɗin?
To tsakani da Allah, farko dai Allah madaukakin sarki ya sanar da mu cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Na'am.
Hakika abin koyi wanda yake kyakkyawa ya kasance a gare mu shine Annabi Muhammadu Alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
A wani hadisi ma'aiki Annabi Muhammadu tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Lallai ni daga cikin babban dalilin da yasa Allah ya turo ni domin in cika kyawawan ɗabi'u. Yanzu mun kammala Ramadana.
Na'am.
Mun fita cikin Ramadana, mun shiga Shawwal.
Na'am.
Mafi yawanci a hidindimu da ake na shagulgulan sallah za ka ga waɗansu mu Suna zuwa suna kawo waɗansu ɗabi'un da sun saɓawa addinin Musulunci.
Subhanallah.
Shari'a ta shar'anta mana, ta tsara mana yanda ake buƙatan mu gabatar da rayuwarmu. Ya kamata musulmi su gane Ubangijin Ramadana shine Ubangijin sauran watanni.
Tabbas.
Ya kamata mu kiyaye wannan. Yanzu akwai waɗansu da dama daga cikin matasa sun ƙosa, sun ƙagara Ramadana ta wuce, hidimar sallah ya shigo. A tsakanin wannan lokacin, matan da 'ya'yan matan da ake ɓatawa a hidiman sallah, Allah kaɗai ya san yawansu.
Subhanallah.
A wannan lokacin iyaye suke baiwa 'ya'yansu 'yan mata lasisin fita, ku je duk inda kuka ga dama, ai hidiman sallah ne, ana cikin farin ciki.
Da kuma shiga ta baɗala.
A yi shiga na baɗala, shigan da ya saɓa wa shari'a. Iyayen wani lokaci da kansu su suke so wannan kayan matsatsu su baiwa 'ya'yansu. Iyayen su da kansu suke so gyale su baiwa 'ya'yansu. Iyayen su da kansu suke barin 'ya'yan nasu suna kallo suna shigan banza, kuma suke barin su su fita a irin wannan yanayin. Sai kaɗan za ka ga sukan sanya hijabi ko su sanya abaya mai kauri da zai iya rufe jikinsu, kaga ba a ganin shape ɗin jikinsu. Amma a yau za ka ga in an dawo ɓangaren hijabin, ka ga 'yan mata har ma da masu auren su sanya hijabi iya gwiwa, ana kallon ƙaurin.
Wasu ma iya dantse.
Waɗansu wai akwai hijabin da ake ci da shi half sunna. Wannan half jahannama ne, ba wani maganar half sunna.
Ƙwarai ko.
Ba maganar half sunna. Sai su sanya wannan hijabin sai a fita da shi. Akwai lokutan da sai a dingi yaɗawa a gari wai irin siffa ta kaza ita za a yi yayi a lokacin hidiman sallah. Duk irin waɗannan ababen ana fa attracting ɗin matasa ne fa, waɗanda tuni suna da wannan ra'ayin su ɓata 'yan mata.
Dama jiran dama suke yi.
Suna jiran dama ne, sun ƙagara Ramadanan ta shuɗe ta wuce, suna har ma fata suke, ya Allah ka kai mu lokacin hidiman sallah, ya Allah ka kai mu lokacin hidiman sallah mu aikata kaza. Allah ya tsare.
Amin. Bayan nan kuma
haka zaka ji suna faɗi irin waɗannan zantukan.
Guje-guje da mashina ɗin nan.
To bari in kammala da wannan tukunna.
Na'am.
Ka ga mace ta fito ta yi shigan banza, ta sanya turare, wannan shigan banzan ya yi attracting ɗin matasa. Dama daman suke nema, idanuwan sun hanga. Na biyu, su sanya turaren da duk inda suka wuce sai an ji ɗuriyarsu.
Ƙwarai mako.
Matasa suna nan suna biye da su. Na uku, su zo su yi wani shiga za ka ɗauka baturiya ce, alhali baƙa ce wuluk, ko dai wankan karfasa ko wankan
tarwatsa. Kurkur ne ke cewa komi.
Ko ma dai menene, su barbaɗa kumatu da menene duka su je. In sun yi wannan, in kun sanya tufafi wanda yake mai kyau, domin ai Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Idan kun sanya tufafi kuka rufe jikinku, ba mai iya zuwa ya wulaƙanta ku. Amma in kun sanya tufafin banza, waɗanda suke jiran dama su ga sun samu irin wannan daman, to za su zo su matse ku domin su samu abin da suke fata. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi mana a zancensa, ya ce sinfani min ahlin nar lam arhuma qaumun ma'ahum siyatun ka adnabil baqar wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatul buht.
Lokaci yana
Alma'ila la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su wannan masu shigan banzan ba fa za su shiga aljanna ba, ba ma za su ji ƙanshinta ba, domin ƙanshinta yana farawa ne daga mataki kaza zuwa mataki kaza. Gaskiya akwai bukatan iyaye su sa ido sosai game da abin da ya shafi shigan da 'ya'yansu suke yi a lokacin hidiman sallah. To in ka dawo ɓangaren matasa kuma, wanda su jira suke lokacin hidiman sallan yayi, ta yanda in ya zo a yi ta guje-guje da mashina, a yi ta guje-guje da motoci, ta wannan abin kaga waɗansu sun yi asarar rayuwarsu, wasu je su yi haɗari, wani bai ji ba bai gani ba, kawai mota ta zo ta take wani a zo a buge shi ya karye.
shi,
Wani ya samu matsala a jikinsa, ya ji rauni, wani ma bai ma san inda yake ba, ɗauke shi sai asibiti emergency, wani kaza. Duk irin waɗannan ababen ƙarƙashin ayar dai da muka karanta a farkon al'amari, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Shari'a fa ta shar'anta mana tsarin da za mu bi wajen yin farin ciki. Annabi Sulaiman alaihi salam ɗa yake wajen Annabi Dawuda. Da Allah madaukakin sarki ya azurta Annabi Dawuda da ɗa, Annabi Sulaiman shi ma ya zama annabin Allah. Daga ƙarshe Allah madaukakin sarki ya kawo aya ga kaza: ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا qalilun min ibadiy shakur. Sakamakon wannan ni'imar da Allah ya azurta iyalan gidan Annabi Dawuda, Annabi Sulaiman kenan, shi ma ya zama annabin Allah. Allah ya ce to ku aikata godiya ku ga Allah Godewa Allah madaukakin sarki sakamakon ni'imar da Allah ya yi muku.
Gode wa Allah.
Godiyan nan fa ba kawai mutum ya buɗe baki ya ce alhamdulillah shikenan wuce wurin, a'a, akwai a baka kuma akwai a aiki a gabbai. Don haka godiya ga Allah in an zo na kammala ibada na kaza na kaza bayan Ramadana ta wuce, akwai tsari yadda shari'a ta shar'anta mana. Ba wai mu je mu ta tayar ma mutane da hankali ba, masu kunna knockout Su je su ta kunnawa.
suna yi.
Akwai lokacin da Akwai lokacin da ana sallah a cikin masallaci aka jeho knockout.
Babbar masifa kenan. Knockout a cikin masallaci?
A cikin masallaci, ko musulmi suka jeho, ba kiristoci ba. Inda kiristoci ne to da kila a ce a ranar za a tashi da rikici tsakanin musulmi da kiristoci saboda suna wulaƙanta addini. Musulmi ne za su jeho, dan kafiri bai isa ya jeho knockout cikin masallaci ba sai musulmi shi ke da wannan tsaurin idon.
Ai duk wanda zai jefa knockout a masallaci to zai iya hana sallar ma iya samu dama.
To ai hana sallah ne irin wannan abin, hana sallah ne. To irin wannan ɗabi'ar ba ɗabi'a ce ta musulmin ƙwarai ba. Ku ban mu matasa ƴan uwana, don Allah ku ban mu yi ibadan mu, ku ban mu zauna lafiya. To yanzu ga wata musiba kuma.
Kuma du.
Eh, in aka ce jajibari, ba yau muna jajibari ba?
Ko jajibari.
Gobe idi. To waɗansu matasan suna nan wai su za su je su gayyato shedan.
Insha Allah.
Suna nan su kuma za su je su gayyato shedan.
To dai.
Sai a fita bayan gari, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewar a lokacin da aka shigo wata na Ramadana, Allah madaukakin sarki ya ɗaure shedanu da kuma maki da su ba su isa su samu nasara akan masu imani wajen gabatar da ibada ba. Allah madaukakin sarki ya sa an rufe kofofin wuta, Allah ya sa an buɗe kofofin aljanna saboda rahamar Allah madaukakin sarki ta wadaci dukkan bayi. To wai su an kama shedan, wai yanzu kuma wai cewa suke yi za su je su tarbo oga, haka suke faɗi.
Ya dawo gari.
Wai za su je su tarbo shi ya dawo gari. To wani sai ya tunanin to ana suna ganin shedan ɗin ne, a'a, kawai za su je bayan gari ne su ta ihu, a ɗauko makamai, mai barandami ya ɗauko, mai fate-fate ya ɗauko, mai gariyo ya ɗauko, mai gora ya ɗauko, mai kaza, a ta ihu, ana buga abubuwa, ana buga ganga, sai a shigo cikin gari.
An ɗauko shi ɗan an taho da shi kenan.
An ɗauko shi ɗan an dawo da shi cikin gari.
Subhanallah.
Su farin ciki suke, suna murna sun je sun tarbo shi ɗan sun dawo da shi, tunda ai Ramadanan ta ƙare yanzu an sako shi, to sun je sun tarbo shi. Wanda mu fatan mu mu haɗu da shi, in Allah zai sa mu gan shi mu haɗu da shi mu yanka shi Allah. Amma wai su zuwa suke Ta wai su neman shi suke, wai su je su tarbo shi su kawo shi.
Aka ce kan gamu ga shedan kan ai sai ta Allah yi.
Ai a rayuwa duk wanda ka je an je tarbo shi, ai mutumin ƙwarai ne.
Ƙwarai da gaske.
Da shugabanni in an je za su zo sai a ce a je a tarbo su kafin su iso, a tarbo su. Amma a ce wai shedan, wai matasanmu, wai musulmi, ina ma dai a ce kiristoci su suke yin wannan, kaga za mu ce a kiristoci ne. Wai musulmanmu ne suke da irin wannan mummunar ɗabi'ar. Allah ya shirye da mu.
Allahumma amin.
Allah ya ɗaura maka hanya wacce take madaidaiciya.
To akramakallah, Allah kare mu daga shedan da kuma sharrinsa.
Amin, amin.
A cikin kalma ɗaya, ba mu sani ba ko akwai wani saƙo da malam yake so ya isar, wanda shi wannan saƙon ba mu tattauna a kansa ba kuma yana da muhimmanci, a cikin kalma guda ɗaya.
Na'am. To saƙon da nake so in isar zuwa ga 'yan uwana al'ummar musulmi, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wannan jin tsoron Allah kalma ce wacce take mai girma. Allah madaukakin sarki ya faɗi wa annabawa ita.
Ƙwarai ma kuwa.
Allah madaukakin sarki ya faɗi wa duk wani annabinsa da wani banzansa da ya turo zuwa ga al'umma, ya sanar da su wannan kalima.
Domin kalma ce wacce take mai girma. An samu wani aka ce da shi tub ila Allah, an ga yana aikata aikin da bai kamata ba, aka ce ka tuba ka koma ga Allah madaukakin sarki. Ya ce sa'atubu gadan, zan tuba Gobe.
sai gobe.
Don haka yana kwanciya bacci kawai sai ya mutu a cikin wannan baccin nashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibu da fitintunun da suka zagaye mu a Najeriya yau, musamman arewacin ƙasar nan, wallahi suna da munasaba da mafi yawanci ayyukan da muke aikatawa. Domin Allah madaukakin sarki ce ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Yana da munasaba da ayyukan da muke aikatawa mafi yawanci. Idan muka tuba muka koma ga Allah, da yardan Allah za mu samu shugabanci nagartacce a Najeriya in Allah ya so ya yarda.
Masha Allah.
Dan wannan al'amarin da shi muke kwana, da shi muke tashi. Shugabannin ne yadda ka san an aiko su su halaka mu, wallahi yadda ka san an aiko su su halaka mu a ƙasar nan, kashe mu raba kawai suke yi.
Subhanallah.
Ka ɗauka tun daga kan mataki kaza zuwa mataki kaza zuwa mataki kaza. A tuba a koma ga Allah madaukakin sarki. Wallahi talakawa, in mun tuba mun koma ga Allah da yardan Allah, koma muka nisanta kanmu da kwaɗayi wajen dangwala zaɓe, in Allah ya sa da za mu samu nasarar abin da muke fata da yardan Allah. Allah muke roƙo ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah muke roƙo ya zaunar da mu lafiya. Kashe-kashen da ke faruwa a faɗin ƙasar nan, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen shi. Waɗanda ake haɗa kai da su ana cutar da mu, ana halaka mu, ana kashe mu, ya Allah muna roƙonka, idan sarakuna ne, ya Allah ka raba su da kujerunsu. Idan masu mulki ne, ya Allah ka raba su da kujerunsu. Idan manyan 'yan kasuwa ne, ya Allah ka raba su da dukiyarsu. In mutum mai takama da kansa ne, ya Allah ka ƙwace abin da ka hore masa.
Amin.
Ya Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Ya Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hausa suka ce laifin daɗi karewa. Jama'a masu kallon mu tare da sauraron mu, nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na baƙonmu, wanda yau muka samu baƙuncin Ustaz Suhaib Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, ɗa ga mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na ɗaya da ƙungiyar Izala mai hidikwata a garin Jos, kuma wanda shine mataimakin shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Kaduna. Lallai kun ji dai cewa kyaran da ne a farko tabbataccen abu ne, abin da faɗa kurin tawali'u ne irin na manyan malamai. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wani shirin na daban, sai kun ji daga gare mu. Mun gode. Karmakalla, assalamu Masha Allah.
alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.